Mutum ya zo ba da buƙata, yana maka kyakkyawan tunani ne. In kana da abin da za ka taimaka mai, ka taimaka mai. In ba ka da, ba ta kare ba. In kana da wanda ka san in ka gaya mishi zai taimaka mai, to ka gaya mishi, don ba kullum za a samu ka kana da shi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in aka yi bako wani lokaci zai ce, wane ne zai ɗauki nauyin wannan bakon? Ni ko da wallahi ban da. A'a, in baka da bata kare ba. In dai ka san wanda zai taimaka mai baka gaya ba, ba sai ba. To in kuma baka sani ba, to yanzu abin da ya maka saura abu biyu. Na farko, magana.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa bayan hutu da muka je kusan sallah babba. Allah subhanahu wa ta'ala cikin mulkinsa da ganin damarsa da ikonsa ya jawo tsawon rayukan muhammun ga wannan lokaci. To kamar yadda muka sani, ana gabatar da karatuttuka na littattafai a nan masallacin Mai Kadizal da yake Yamai. Muna karatun littattafai guda shida ko ana karatun Muqamatul Hariri cikin ilmul adab, sannan ana karatun littafin Sahihul Bukhari na Imamul Bukhari cikin fannin hadisi, sannan ana karatun Alfiyatu ibn Malik cikin ilimin nahwu, sannan ana karatun Mudhakkiratun fi Usulul Fiqh cikin usulul fiqh, sannan ana karatun Sahihu Jalalaini, ko mu ce tafsiri na Jalalaini tare da sahihi din shi wanda an ka tace maganganu da suke ciki. Don haka abin da ya shafi ɓangaren tafsiri kenan. Sai kuma risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ita kuma cikin abin da ya shafi fiqhu na Malikiya, duk da yake wani lokacin ana ɗan ƙarawa da waɗansu maganganu waɗanda suke ɗan bayyana abubuwa ko cikin sauran mazhabobi ko kuma cikin ƙa'idodi na wato fiqhu, ko kuma cikin hadisai wani lokaci a ƙara bayani yadda za a gane inda an ka sama gaba, ko ba haka ba? To a yau shine karatunmu na farko da yake an yi sanarwa, ban sani ba ko an yi sanarwa ta audio. To na san yan uwa da dama dai ba su da watakila ko wasu ba su jiya ba ko ba su samu labari ba. To don haka dai yau insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne cikin muƙama, sai mu dakata. Kinan za a yi karatu ne na tsakanin magriba da isha'i tun da ranar farko ce. Idan Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa sati mai zuwa, sai a dawo karatu normal insha Allahu rabbul alamin. To ina ganin in dai ban manta ba, a safha ta 527 muka tsaya. Ban sani ba wajen ku haka ne? To madalla.
Za mu tashi faƙala lahu, nan ne matashiya, faƙala lahu ruqum al-abyat al-akhyafi wa tajannabil khilafa fa akhadha al-qalama wa raqama. Nan ne ko? Eh, yawwa. To kafin mu fara karatu akwai wata nukta wadda nake so in dan yi bayani kanta, wadda wannan nukta kamata na yi mu barta sai ran Lahadi. Mun gane ko? A ranar da ake tafsiri ranar ya kamata mu ba da amsa kan wannan mas'ala ɗin. To amma rayuwa ba tabbas take da shi ba, shi yasa gara tunda wannan ita ce fursa ta farko sai mu fara bayani. In Allah ya kai mu tafsiri kuma in ban manta ba insha Allah kuma a sake maimaitawa. Tafsirin da muka yi a Masjidun Rahma, har muka ce duk ayoyin Alkur'ani kana iya kaddara musu ƙul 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 ƙul, ko ba haka ba? Muka ce duka kowace aya in ka ga dama duk Qur'anin kana iya kaddara mishi ƙul, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma muka ce kowace aya ana iya kaddara mata mi ƙul. To waɗansu sun saurari wannan bayani, to na san tana yiwuwa ko suna ganin akwai kuskure ciki, ko suna buƙatar in su ne ba su fahimta ba a yi musu bayani, ko ba haka ba? Cikin biyu sai an yi guda, ko dai mai faɗa ya yi kuskure, ko su ba su fahimci bayanin ba suna buƙatar ƙarin bayani. Haka ne ko ba haka ba? Yana da kyau kamar yadda muke faɗa, wannan ma ya yi daɗi. Ni a daɗin shi da mutum bai shiga intanet ba da gidan rediyo da TV ya fara faɗin an yi kuskure, an yi kuskure, an yi kuskure. Mun gane ku? Da yan nemi a yi bayani, kaga abu ne mai kyau. Hujjar su suka ce akwai wata aya misali ko wasu ayoyi, amma sun ba da misalin wata aya a cikin Suratul Zukhruf inda Allah ya ce wa nada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairum min hadha alladhi huwa mahin. Suka ce to a nan ana iya kaddara qul, ka ce qul am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ko ba haka ba? Kenan nan qul ba ta shiga a nan. Tambaya ce mai kyau, ko ba haka ba? A nan abin da ya kamata mu gani, abu na farko, da Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da Alƙur'ani ne don a yi, don a isar da saƙon shi ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma daga ciki Allah ya faɗi cewa ya saukar da Alƙur'ani don a yi, don a karanta shi. Shi yasa ma ya fara da kalima ta farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kenan duk Qur'ani gaba ɗaya kana iya kaddara mishi iqra min al-fatihati ila nas, ko bai shiga ba? Ɗai kenan. Na biyu, da Allah ya ce ya ayyuhar rasul, sai ce mi balligh. To fi'ili na balligh, ballighil qur'ana, kenan min al-fatihati ila a yayi ko bai yi ba? Yayi. To yanzu shi wanga da ya ciro aya daga nan sai ce ai am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, baka ya kaddara mishi qul. Yana da gaskiya, amma matsalar bai gane ba ne. Mun gane ko? Ita magana idan tana da shi Alqur'ani, idan wani abu yana da alaka da wani abu, muna ganewa, magana ba a yanke ta sai a samu ma'ana, sai an koma daidai inda mi asalin magana take. Wanda shi ne yanzu waɗansu masu mummunan manufa suke yi ma sauran malamai da bidiyo a intanet, sai a yanke daidai inda ake so. An gane ko? Ya halatta in magana za a gane ta ka yanko ta daidai, amma in ba za a gane ba to ka yanko ta daidai inda za a gane. Wanda kuma ko cikin binciken ilimi da ake kira al'amanatul ilmiya, za mu ga wani zai yanke maganar wani malami cikin wani littafi, sai ya ɗauko daidai inda take gyara shi. Manya-manyan malamai masu munakasha sai su ce maka a'a, wanga magana ba daga nan ya kamata ka ɗebo ta ba.
Mun gane wannan? Abinda nake so in ce a nan, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, akwai wani abu da ya gabace shi. Muna ganewa? Kenan wa nada fir'aunu fi qaumihi, qul nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tusirun. To can qala fir'aunu shi yake karantar da shi, tunda bai am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun magana ce? Ba magana bace. Muna ganewa? Hikaya ce. Wa id qala rabbuka lil mala'ikati, ba malaman tafsir sun ana kaddar uzkur ba. To qul id qala rabbuka lil mala'ikati zai kaddar ko bai kaddar ba? To nan wa nada fir'aunu fi qaumihi ai wata magana ce. To in ka zo am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ya zaka yi? To in ma qul zaka kaddara, sai ka maida abin da ya gabace ta. Kenan qul qala fir'aunu am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Ba sani ko mun fahimta ba, tunda hikaya ce ta maganar fir'auna. Wallahu ta'ala a'lam. To ban sani ba yanzu dai in sun saurari wannan bayanin, in kuma akwai sauran ƙarin tambaya kuma sai su yi muji, ko ba haka ba? Shi ilimi ba diktatoriya ba ce, an gane ko? Hujja ce da dalili. Kuma ko ka kawo hujja da dalili ba dole ba ne mutum ya karɓa, tunda annabawa ba kowa karɓa musu ba. Ina fata an fahimce ni. Don haka dai har yanzu ina nan kan bakata, duk Qur'ani ana iya kaddara mishi kul, amma a kalli munasaba. In akwai sauran bayani kuma su ƙara kawo wa mu gani. Eh, har inda kuskuren mu ya bayyana kuskure ne kuma sai mu karɓa. An gane ko? Yawwa. Misali, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu, ai kaga ko maganar banzo ce ko? Amma asalin maganar ai Qur'ani ne ya sauka da ita. Yanzu na ana ɗaukan ma'anarta ne, hikaya ce ta maganar manzo, amma maganar wace? Magana Allah ce. Kenan asalin ta ba a ce manzo ne ce, sai dai a ce maganar da Allah ya hakaito ce ta manzo. Kenan qul qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ban sani ko mun fahimta ba. Kenan an umurce shi ne ya faɗi wannan maganar. To wallahu a'lam. Kai mu je cikin karatu. Yace fa qala lahu, sai Abu Zaid, eh, ban ji ba. A falan ma nazara shaykhu, to shikenan. Falan ma nazara shaykhu, lokacin da malami Abu Zaid kenan ya gani, asalin ash-shaykh tana nufin bi tsohon mutum, kuma ga ka'idar larabci ma ba shaykh ya kamata ce ba, sha'ikh shine ismul fa'il daga shakha yashihu, sai a ce sha'ikh. Mithlu ba'a yabi'u, sai a ce mi ba'i'. Asalin ba'i' ba'i' ne domin baya'a ne, amma nan shakha yashihu maimakon a ce sha'ikh shayikh ne, sai a ce sha'ikh ga ka'idar sarf, kuma sai an ka ce shaykhu, sai sun ka ce shazun ne, ya hita daga cikin ka'ida. Amma in ka ce sha'ikh alal qa'ida, wannan ya ce kai kuskure, tunda Laraba ba su ce sha'ikh ba, su ce a'a ka'idar tana na, amma dai abin da Laraba suke ce mai ismul fa'il nashi shine shaykh. Falamma nazara shaykhu, lokacin da shehu, kaga shehu ashe larabci ya kalla ila ma habbarahu, zuwa ga abin da habbarahu, kana iya cewa ya rubuta daga alhibru ne, ina fata an fahimce ni, ko habbarahu ya ƙawata shi, habbara yuhabbiru tahbiran, ya ƙawata, khabbara yukhabbiru kuma ya ba da labari. Wata saffaha ko ya duba, asalin tasaffaha takarda, jujjuya takardu. Ma zabarahu, abin da ya rubuta shine zabara, bi ma'ana kataba, zubura daga kataba ne. Qala lahu, sai ya ce burika fika, wato ai maka albarka. A larabci ana cewa baraka lahu, kuma ana cewa barakahu, ana cewa baraka fihi. Kenan barakahu ya yi masa albarka, baraka lahu ya yi masa albarka, baraka fihi ya yi mishi, ya masa albarka. Yanzu yana ta'addi da wannan. Kuma ana cewa baraka alaihi, wa barakna alaihi wa ala Ishaq.
Sannan kuma Allah ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga ce barakna, bai ce fi hawlihi ba. Sannan kuma ya ce falamma ja'aha an burika man fin nari wa man hawlaha. To ya ce to burika fi qala lahu burika fika, ya ce nan burika fi'ili madi, an yi maka albarka, amma addu'a ce. Dama mun ce fi'ili madi wani lokaci yana zakkuwa bi ma'anar du'a. Yanzu muka ce as-sahaba sai mu ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda su, shine radiyallahu anhum, amma nan addu'a ce muke yi, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su. Min talan ba burika fika min talan, ko ba haka nan ba ne? At-tala sun kace huwa waladu dhabiya wal baqara al wahshiyya, dan abin nan barewa ko kuma dan saniyar daji, ita ce alwahshiyya. In an ce al'insiyya ta gida, an gane ko, alwahshiyya ta daji, muna ganewa? To ɓauna ake ce mata ko, saboda ɗan barewa yana da kyawun kallo, shi ne ya ce maka min tsalan, saboda yaro ne ƙarami, kenan ya taso da kyawu. Kama burika fi la wala, kamar yadda an kai albarka cikin la da kuma la. Hau ni Allah wala la wala, kaji wani larabci na Abu Zaid. Wanga ana kiran shi uslubi ne na al-ikhtizal, riƙe da kyau, ikhtizal, ikhtizal, abbreviation inji masu karatun Faransanci. Kalimomi ne sai a ɗan ɗebo wani ɓangare, kai za ka cika saura. Laraba suna da wannan uslubi, shi yasa za ku ma wasu malaman tafsiri sun ka ce alif lam mim sunayen Allah ne, sun ka ce alif tana nufin mi? Allahu. Ina fata an fahimce ni. Mimun tana nufin mannanu, lamun tana nufin menene? Latifu misali. To wannan uslubi ne, amma dai wannan magana babu wani nasi akan wannan magana. Kawai waɗannan haruffa suna nuna ijazi ne na Alqur'ani mai girma. Wai abin da yake nufi inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. To la wala ɗin nan mubarakatin, albarka ta zo ko, la sharqiyyatin wala gharbiyya. Kun gani? To wannan ana kiran shi uslubul ikhtizal. An gane ko? Kamar ka ce Larabawa zaka ce cewa la walan, ko ba ka nan ba ne? La af'al walan af'al, sai ka ce la walan ta'ati, sai ka ce la walan, kenan la a'ati walan ati. Sai Allah ya kyauta. Yace summa hatafa ko aqrub ko uqrub ne, uqrub ya kamata ya mutu. Summa hatafa, sai ya daga murya, shine hatafa. Ya an ce alhatfu shine yanka, laqiya hatfahu, ya haɗu da ajalinsa, in ji Larabawa. Amma ya an ka ce ha ha da ha babba, hatafa, ya ɗaga muryarsa. Me sunan telefon da Larabci? Alhatifu, wanda ka kai murya nesa. Mun gane ko? To ya ce uqrub, ka kusanto, daga qaruba ya qarubu ne, uqrub ka kusanto. Dama fi'ili na Larabci idan ka ga cikin fi'ili mudari, fi'ili amri, harafi kafin na ƙarshe ya ɗauki fatha, to mudari'in ba fatha yake ɗauka. In ka ga ya ɗauki kasra, to mudari'in kasra yake ɗauka. In ka ga ya ɗauki damma, mudari'in damma yake ɗauka. Sai an ba da misali.
In ka ce kataba, sai ka ce mi? Fi'ili amri, uktub. Kaga ta'un ɗin nan wanda ta ɗauki dan ma ya ka tu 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 uku tu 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 tu. Qara'a, sai mi? Ya qara'u, sai ka ce mi? Iqra, ya qara, ya qara, iqra, iqra. Sai kuma mai kasra, jalasa ya ji su, sai ka ce mi? Ijlis. Ya hito. To uqrub kenan, qaraba ya qurubu, uqrub, ka kusanto, ya qutrubu, ya kai qutrub. Asalin qutrub wani dan kwaro ne ake ce ma qutrub. Ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, tunda tana yiwa wajen mu babanci akwai shi ba. Sun ka ce duwaibatun yudrabu biha al-masal fi kasrati sayri, kamar wato wata ƴar karamar dabba ce, wani dan kwaro ne wanda ake buga misali da shi wajen yawan tafiya. An gane ko? Kenan ya ce ka kusanto ya kai mai yawan tafiya, saboda yaran malami suna yawo ne tare da mi? Tare da malamin su. Amma akwai wani malamin lugha da ya shahara da ake cewa Qutrub. Qutrub, za ku ji malamai suna faɗin shi, an ce malamin shi ne sai ya mishi Qutrub. Saboda mi? Saboda an ce yawan tafiya, ko kuma saboda ƙaramin jiki gare shi, na san tana yawa ƙarami ne. To yana daga cikin waɗanda sun kai littafin al-musallasatul lughawiyya, yayi abiyat, sai dai ba su da yawa. To shi Ibn Malik da ya zo sai yayi baiti 1000 cikin wannan karatu, suna ne al-i'lam bi musallasil kalam. Ba waccan alfiya ba ta nahau, bayan ta shi na da wata alfiya mai baiti 1000 cikin ilmul musallasat, bayan ta yana da wata alfiya baiti 1000 cikin ilmul qira'at. Kana nan zamani ana taimaka musulunci aiki, kuma kana cewa mutane musan komai. Ibn Malik babban marubuci ne. Andalus an yi asara, musulmi sun yi asara. Shi yasa wata talam da ta kubce, talam mun san talam ko trailer ta kubce ma direban ta, ta amshe mai, sai ta bugi wata katanga a ƙasar Spain, tsohuwar katanga. Ashe katangan nan littattafai ne musulmi sun kai sawa cikin lokacin da yaƙi ya kusan cin su. Sun san halin Turawa, barayi ne kuma maciyata ne, suna iya su ƙone littattafan ko su jefa su cikin teku, kamar yadda sun kai Baghdad, sai da gulbi ya koma mi, ya koma jajaja da baki-baki, saboda littattafan da sun ka kwashe na musulmi sun ka zuba cikin abin nan. Abinda an ka iske, ina ganin in ban manta ba 2006 ne, 2007, na dai manta dai shekarar dai, cikin 2000 da wani abu dai na. Kawai da tabbuki katanga, kawai sai an ka ga littattafai ciki, aka fara hiddowa, aka fara hiddowa. Ina ganin an ce an samu littafi kusan ko dubu ko ina ganin ko 86 an ka samu ko 76,000 waɗanda musulmi sun ka bari. Andalus musulmi sun yi asara, Allah ya kyauta. Kuma waɗanda na da kuwa su ce musulmi ba su yi wani ƙoƙari ba, wane ne wane ne, saboda ba karanta tarihin musuluncin ba. Allah ya kyauta. Kai mutahi ya ce faqtaraba minhu ko fatan, sai wani yaro ya kusanto. Kalima ta fata wani lokacin tana nufin yaronka, kuma wani lokaci kalima ta fata tana nufin matashi, wani lokacin kalima ta fata tana nufin mai ƙwazo. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum, kaga matashi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, matasa. Sannan fatan, wa qala li fityanihi ja'alu bida'atahum fi rihalihim. Nan fityan, wato li fityatihi ko li fityanihi, na ana nufin mi? Waɗanda ke aiki ƙarƙashin sa, ba dole ba ne su zamanto yara. Sannan wani lokacin tana nufin zarumi mai ƙwazo da karsashi. Kun ibna man shi'ta waqtasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi, innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Shikenan. Yace faqtaraba minhu fatan, sai wani matashi ya kusanto shi, yahki najma dujiya ko ha dujiya, yana ganin a waje na ba sanin wajen ku ba. To yahki yana kwaikwayo, shine yahki najma dujiyatin, Yana kama, kana iya cewa yana kama da duka ce kwaikwayo, kama nan ake za a fassara shi. Yana kama da najma, tauraron dujiya, tsananin duhu shine addujiya, daga adduja ne, shine abin da yake da duhu ƙwarai. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala, faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama' al-ula wal adli zuhran wa kummala, laha shuhubun anha istanarat fanawwarat sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala. In ji Imamu Shatibi, ba ni ba. Hey, yana kama da tauraro cikin duhu. Ka san in akwai tsananin duhu, in ga tauraro ya himi, ya fi haske. Au timsala dumya, ko yana kama da ƴar tsana, ita muka ce ma ƴar kofe, eh, su kuma suna ce mata ƴar tsana. Kun san ana yin ta da kyau a tsara ta. Fa qala lahu, sai ya ce urqumil abyata. Urqum daga raqama yarqum, kitabun marqum. Urqumil abyata, ka rubuta yake nufi baituttuka. Me yasa bai ce al abyati ba? Ga alif ga ta'un, kuma ce al abyata, maimakon ce al abyati, saboda da jama'u muannath salim da mulhaq bi jam'i muannath salim yunsabu wa yujarru bimadha? La, yunsabu wa yujarru, yujarru wa yunsabu bil kasrati niyabatan anil fatha. Ra'aytul muslimati, baka ta muslimata. To nan kuma sai ya ce al'abaya ta. Hau ta saboda ba jam'u mu'annasu salim ba ne, ba mulhaq bi jam'i mu'annasu salim ba ne. Mufraduhu baya karewa da ta'ul marbuta. Al muslima ta'un ne, muslimat, ko ba haka nan ba ne? To nan albaitu yana karewa ne da ta'un maftuha, mufraduhu la yantahi bi ta'il marbuta. Shi yasa an kace al abaya ta. Mun gane? Yace to ka urqum, ka rubuta al abyata, baitutuka, al akhyaf, waɗanda suke akhyaf. In an ce banul akhyaf da larabci, su ne waɗanda suke wato sun haɗa uwa ɗaya, an gane ko, amma uba ba ɗaya ba. Kun san mace tana iya ta yi aure ta samu 'ya'ya, sai mutum ya mutu ko ya sake ta, sai ta auri wani, ko haka nan ba ne, kuma ta samu 'ya'ya. Kaga mammarsu ta gami guda, amma ba musu ha ba guda ba. To su aka ce ma al-akhyaf, banul akhyaf. Mun gane ko? Su kuma 'yan uba waɗanda sun ka haɗa uba amma uwa ba ɗaya ba, su ko ana kiransu abna'u allatin, allatin da ainun, ko auladun li'allatin. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aulan nasi bibni Maryam, ni na fi cancanta da a danganta ni zuwa ga dan Maryam, ma'ana ba kiristoci ba. Wal anbiya'u auladu allatin, su annabawa iyan uba ne, kamar yan uba suke. Laisa baini wa bainahu nabiyyun, ba wani annabi tsakanin yari da shi. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. In ka diba kuma akwai riwaya ta Abu Huraira cikin Sunan Abi Dawuda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al anbiya'u ikhwatun li allatin, kaga aulad nan kuma ikhwa li allat. Wannan riwaya ta Abu Dawuda, yan uwa ne na uba. Dinuhum wahid, addinin su guda ne, na nufin aqidar su guda ce. Wa ummahatuhum shatta, amma iyayensu daban-daban ne, yana nufin shari'o'insu sun bambanta. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Muna ganewa? To nan abin da yake nuhi da abna'ul akhyaf sun kace shine kalimomi ne za a kawo, waɗannan suna da ɗigo, waɗannan kuma ba su da ɗigo, kaga sun bambanta. Wata ya ce wata jannabil khilafa, ka nisanci saɓani, ma'ana ga kai kuskure kenan. Fa akhadha alqalama, sai ya ɗauki alqalami, abin rubutu kenan, wa raqama, sai ya rubuta. Yace ismah, kai rangwame, kai sauƙi, daga nan an ka samu samaha, an gane ko? Fa bathu samahi zainun, yada shine batha, shi yasa ake kiran yada labarai albathul mubashir, kai tsaye kenan, an direct. Yada rangwame inji malaman zauri, as-samah ko kace sauƙi, zainu abu ne mai kyau. Wala tukhib amilan, wala tukhib kakka taɓaɓas inji malaman zauri, daga khaba ya taɓi, akhabahu ya taɓar da shi. To wala tukhib, gakka taɓar da amilan, mai buri, mai kwaɗayi, mai buƙata. Al'amalu da alhamza shine mi buri. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimul amal. Na'am, ha zainun mun ce kawa ne, mun fassara shi. Wala tukhib amilan tadayyafa, tadayyafa ma'ana wanda ya zo bakunci. In ka ga mutun ya kuka da ce wanda ya sauko ba ko ya zo maka, kaka ce sai dole sai wancan bakunci. In mutum ya zo ba da buƙata, yana maka kyakkyawan tunani ne. In kana da abin da zaka taimaka mai, ka taimaka mai. In ba ka da, ba ta kare ba. In kana da wanda ka san in ka gaya mishi zai taimaka mai, to ka gaya mishi, don ba kullum za a samu ka kana da shi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in aka yi bako wani lokaci sai ce wane ne zai ɗauki nauyin wannan bakon? Mu ko da wallahi banda a'a, in baka da bata kare ba, in dai ka san wanda zai taimaka mai baka gaya mai ba, ba sai ba. To in kuma baka sani ba, to yanzu abin da ya maka saura abu biyu. Na farko magana mai kyau, saboda shaidan idan aka zo maka baka da abu wani lokacin sai ya saka kai hushi, sai ka gaya mishi magana mai kyau. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. In kana cikin tsanani wani zo ma da buƙata, ba hada zaka yi ba, shi bai san cikin halin da kake ciki ba, ga ya mai wallahi wani hawa abin nan da ka zo buƙata wallahi babu shi. To bayan wannan sani kuma in baka san wanda zai taimaka mishi ba, Allah ya baka ko ya baka wanda zai baka. Wanga duk akhlaq ne na musulunci, amma yanzu sun yi muna karanci. Da kaga mutum yanzu shina dariya, yanzu in ka to neman dala 20 yana cewa babu, baba ne ya ce dala 40 ya ce babu, mamma ta ce 40 babu, budurwa ta kire shi jikka 40 shi mata CPT, shina farin ciki. Sai ya zuba kuɗi, sai ka ji mace ta ci miliyoyi, wancan miliyon 5, wancan miliyon 7, wancan miliyon kaza, sun kai kuma mutum 20, kuma ƙarshe mutum guda da aurinta. Kaga waɗancan duk caca ta sun kai, gara ma caca da wannan. Babanka ya buƙatar dala 40 ka kasa bashi, amma ka kashe mamace miliyoyi kuma ta aure wani can daban. Kaga kai asara. Yana da kyau mu yi hattara. Ba mu ce kada mutum ya yi mamace ba, amma ina iyayenka, ina ƴan uwanka, ina ƴan uwan babanka, ina ƴan uwan mamanka, duk baka taimaka musu ba, yi musu don Allah. Kuma bai hana wancan neman auren ka kai abin da za ka yi, amma kai babanka ya ce ka ce babu, kuma kullum kukan da za ka yi sai ka rabtukin shi, ka kulla alaka tsakanin yadda da ake ciki. In ana zamanin wani ka ce a'a ai zamanin shugaban kasa kaza na, ai ba samun kuɗi, ka ce ma babanka haka. In an ka zo zamanin wani ka ce zamanin wani na, in yanzu na kuma ka ce a'a aba baba, kusan lokacin da ake cikin na ba lokacin labusan nuna. Kana ce ma babanka labusan ne baka bashi ko dala ba, amma sai ka ba karuwar jikka 100 ko budurwarka. To ya an ka ita mata ka ba cikin labusan ne ba da ɗiyanka da sauran abin nan. Shi ne hana yasa galibin waɗannan mutane suke asara. An ba mu labarin wani mutum, sarakuwa ta ba ta da lahiya, za a yi mata aiki ƙasar France, ya ba da kuɗi ko miliyon 20 ne ko miliyon 25 a ta yi mata aiki.
Ba a kai kuɗi banki ba, an kaje su cikin leda, ko da sahiya ta waye ba ga kuɗi ba, kuma ya ba da wasu miliyan 25. To in ban ma ta yi ta sai ciyawa dama sun sha ruwa, sun sha ruwa, a bar su kawai. Allah kai mu mai kyau. Yasa in ka ga wani bala'i na samun ka, wallahi kauce ma shari'a kai. Kuma irin waɗanda aka ce ma excellence, mutumin da bai iya ba uba ne jikka 5 amma shi na iya ba surukin shi jikka 500, sai an ce excellence. Ah, ba excellence mu dai wajen ba excellence kake ba, wallahi ba excellence kake ba. Komi kuɗinka, komi mulkinka, komi matsayinka, DG kake ko wane ne, in dai baka iya taimaka ma babanka amma kana ba surukinka, mu waje wallahi waje mu ba excellence kake ba. Bari mu ga ba gaskiya, waɗanda sun kace ma excellence, waɗanda suka jin tsoro su gaya ma gaskiya ne don kakku bata. Eh, amma dai a gyara, ba za mu ci mutuncinka ba kuma. Eh, wala sai ce mi tujiz radda zi su'lin, ko wala tujiz, ko ba ka nan ba ne, kakka halatta ma kanka daga ajaza yujuzu yujizu radda zi su'lin, ka halatta ma kanka mutumin da zi ma'abucin su'ulin tambaya, fannana wanda ya ɗauki salo daban-daban daga abin da ne funun, ya ce an fi su'ali khaffaf, ko da cikin tambaya khaffafa ya sauƙaƙa, ko wanda ya zo ba cewa ne ina son kaza da kaza da kaza, kaga ai ya kafir ni mai yawa, ko wanda khaffafa ya sauƙaƙa, ma'ana ya tambaya abu guda, ko ba haka nan ba ne? To amma dai galibi in ka zo da buƙata in biyu na faɗi guda, saboda in ka faɗi uku huɗu suna rushewa, amma wani kuma sai shi faɗi uku don saboda ai mai guda. Mutane sun bambanta. Wala tadhunna ad-duhura tubqi, kakkasa tsammanin ad-duhura zamani, tubqi za ta wanzantar da mala dhaninin, dukiyan nan ta mai rowa, walau taqashshaf, ko da taqashshafa ya tankware hannunsa, shine taqashshaf. Hayatu taqashshuf ita ce rayuwa ta at-taqashshuf, kamar ta zuhudu. Shi yasa zamanin daular Abbasiyya zuhudu ya bayyana. In ka diba hayatu taqashshuf za ka gane shi a cikin ilmul adab. Danin shine mai rowa, wa ma huwa alal ghaibi bi danin, Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ba mai rowa ba ne, ya isar da saƙon da Allah ya ce ya isar, ko ba haka nan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasat sadaqatun min mali, sadaqa, amma in zakai ka yadda shari'a ta ce, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast fataquda maluman mahsura, ko ba haka nan ba ne? Yawwa, walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ko wa lam yuqtiru, asabanin qira'at, wa kana bayna dhalika qawama. Yace wahlum, ko kayi juriya ko ka sauƙaƙa, fa jafnul kirami, idon kiram, manyan mutane masu kima da daraja, jam'i da alkarim, yughdi yana kau da kai, ko ma'ana ko da mutum ya zo wajen nema, ko sai in mutum na da buƙata galibi rauni gare shi. In dai kana da buƙata abu to sai ka yi rauni, ko ka so ka ɓoye galibi baka iyawa. In mun ce buƙata ba sai talaka ba, buƙata tana iya kama kowa duniya. Duk mai buƙata rauni gare shi, kuma matsala ce take sawa sai shi matsa, to sai kaga an damu da shi, wani akwai raki gare shi. In kai baka san abin da yake ji ba, in ma baka gane cewa buƙata tana kama ba, zo ka ga mutum miliyardar yayi accident an kai shi urgence, shina kwallowa min shi ka so a taimaka likita shi mai aiki ko mace shi ke, ko ba ka nan ba ne? Zo ka shi yasa in mutum na cikin buƙata to a yi maza a dan taimaka mai, saboda mi? Saboda duk mai buƙata rauni gare shi. Duk mai buƙata, kuma mai buƙata ba wai sai a'a, akwai mai buƙatar kuɗi, akwai mai buƙatar abinci, akwai mai buƙatar ya shiga wata matsala a taimaka mai, tunda matsala kowa tana iya kama a rayuwa. To da haka ka sa tsammani an ce mai buƙata, da zaran kana da ai da kaga mutum yayi ladabi, to wani lokaci shi yasa in mutane suna zuwa wajen ka lokacin da suke buƙata kana girman kai, to in sun ka ƙyale ka, ka sani kai ran da ta zo ma kace kai kasa kasa da kai, ba a yadda, ba a yadda, kai ma sai ka dandana. Eh, wahalum fajafnul kirami yughdi, yana kau da kai, ma'ana masu koda an yi musu lokacin da ake da buƙata ana ta roƙo, ana ta roƙo, za su kau da kai, su yi ta haƙuri. Wa sadruhum fil ata'i, kuma ƙirjinsu game da mi kyauta, naf naf, ko mai yalwa ne.
Asalin shi ƙasa ce mai yalwa, hili fako, ma'ana suna da yalwa. Shi yasa yin alkhairi yana wanzar da, an gane ko, yana wanzar da ambatonka ko da ka mutu. Sha'ir ya ce qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwata. Qad mata qaumun, wasu mutane sun mutu, amma wa ma matat makarimuhum, ababen da sun ka shimfiɗa na alkhairi ba su mutu ba. Wa asha qaumun, wasu mutane suna nan sun rayu, wa hum fi nasi, suna nan cikin mutane, amwata, matattu ne. Bai wadda Allah ya ba su ta ilmi ko ta mulki ko ta kuɗi ba su taimakawa. Shi yasa sai ka ga ba suna cikin unguwa ba a ma san suna nan ba, su biyo su wuce ba a ma san suna nan ba. Wani mai kuɗi ko wani mai mutum, wani malami ne fa gashi da ilmi amma ya karantar da mutane, sai ka ce ba a san ma rayuwa kai ba, ba san amfanin shi ba, har ma an manta da shi. Yace to wala takun ahda bi widadin, kakka yaudari alƙawalin zi widadin, ma'abucin soyayya, sabtin tabbatacce, soyayya tabbatatta ba soyayya ta ƙarya ba. Wala tabghi ma tazayyaf, kakka nemi abin da tazayyafa ya lalace. Azzaifu shine abin da yake lalataccen abu. Na fata an fahimce ni. Yawwa. Yace to ma tazayyaf, ko abin da tazayyafa, abin da ya zan aibi. Faƙala lahu, sai ya ce malam ya ce ma almajirin sa kenan bayan ya ƙare wannan aiki. In kun ka diba duk baituttukan nan sai ka iske na farko suna da ɗigo, na biyu ba su da ɗigo. Kaga ismah babu ɗigo ga ko guda. Fabassu, fabassu, bassu ɗin nan da fa'un da ba'un da sa'un duk suna da mi iya. To haka za ka yi misali. Yace fa qala lahu, sai ya ce da shi la shallat yadaka, kada hannunka ya shanye, ma'ana kada Allah ya sa hannunka ya shanye. Addu'a ce kamar da suke cewa la fudda fuka, kada a tsage bakinka, ma'ana ka kasa yin magana. Wala kallat ko mudaka, muda yuqakka ko jam'i ne na mudiya. Wala kallat kat tadallashi, asalin kallashi ne gajiya, amma ne yana nufin yuka ta dallashi, tunda ba a cewa yuka ta gaji sai da ce ta dallashi da Hausa. Wasu wasu ni dai wajen wanda aka ga ita dallashewa, wasu ko kuna wata amfani da Hausa ba. Yuka in ana haka haka har ta kai inda ba ta yankewa, dakushewa, ana cewa dakushewa, ana cewa dallashewa. To mun samu shi. Summa nada, sannan sai yayi kira ya ga shamsham. Ko ba ka ba ne? Ga shamsham. In an ce ga shamsham, jarumi ake ce ma ga shamsham, dan da jin ga shamsham ka san lahiya launi. Wasu sunaye in sun ka zo da abin nan, kamar sunaye masu kiran aljannuna, sai ka ji an kirkiro waɗansu sunaye, ce ya damdama ya ilu, ya raƙaƙaƙa ya ilu, ya zaƙaƙaƙa ya ilu. Ha? Da zikiri kuma irin nasu wanda aka kira aljannu, ka ji kasun sagasun sata jaka rusu. Allah ya kyauta. Ya ga shamsham, ya kai zarumi, ya itra man shamin, ya kai turaren nan shine al'itru na mansham. Mansham an ka ce mace wadda take mai turare, an gane ko? Ma'ana wacce mace ce wadda tana sai da turare, tana sai da turare asalin shi mansham. Sai wasu mutane sun ka zo sun ka kai mata hari, sun ka kwashe turare, dama 'yan ta'addana. Bayan sun kwashe turare sun ka ji daɗi, kasa akwai irin wannan gayu, sai a zo a iske mai tebur, sai kowa ya sa hannu shi ɗiba a wace ayi guda guda, an ci amana kenan. Lura sun ka ɗibi turaren da sun ka tai, sai sun ka sa turare, suna ganin sun ci banza. Da ta zo sai ta faɗa mutane, ta ce wasu sun tare ta 'yan ta'adda, sun ɗauke turare kuma sun sha shi. Kawai su ma mutane da sun kai to kasan lokacin jahiliya Larabawa sun kare hanya kawai da sun kamo mutum sai su sonsona, da sun ji kamshin turare su sa takobi su kulle mai kai.
Kaga ka ɗebo wa kanka bila'i. Shi yasa cin amana wallahi bai da kyau. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, inji Allah. In kana cin amana kana dariya, wallahi duk bannar da kai yi bashi na kaka ɗauka. Bahaushe ce sata gidan barawo ramce na. Falabbahu gulamun, sai wani yaro ya karɓa makiran shi, ka durrati ghawwasin, ka ce lu'ulu'in nan na, inji malaman zoro, na ghawwas mai nuta ya duna cikin ruwa. Kun san can ne ake samun lu'ulu'u. Yace au ju'zuri ko au ju'zari qannasin, ko ka ce ju'zar dan bauna ne na qannas, mutumin da yake mahorauci, ya ta ya samu kusan dan bauna, kun san ƙarami ba wayo gare ba, sai a kamo shi, gaba ganin ba ne, sai a to da shi. Mun gane ko? Qannas, shi yasa yanzu ma suke amfani da waɗannan qannas, sojojin nan masu abin da mai ake cewa masu daɗin hannu, sniper, sniper annan gile ne, tirar. To shi ne ake kira qannas yanzu da larabci suka ce qannas, mutumin da yana da wahala ya halba bai samu ba, sniper. To amma can wancan lokaci babu bindiga, sai suna amfani da shi mai daɗin hannu, mahalbin da in ya halba yana samu. Kun gane ko? Cikin adabu duniya wa dini na Imamul Mawardi, wani mutum mai halbi, mahalbi kenan ko gwani, sai ta wajen halbi, ya ta wajen halbi cikin daji, sai haɗu da wata mace mai kyau, sai tsaya, an ka gaisa, an ka fara hira. Wani mutum ya biyo iske su da shi da wata mace mai kyau ana hira, ya ce mai iyaka an tustada, ya ce kai hattara ga harauci ka. Eh, faƙala lahu, sai ya ce da shi uktubil abiyatal mata'imi, ko ka rubuta baitutuka al-mata'imi, tawaye. Mata'im ko sun ka ce jam'i ne na matam, mace wadda take mai aihuwar tawaye. To me ake nufi da tawaye? Kamar kalmomin da zaka iske wajen rubutunsu in ban da ɗigo babu abin da ya bambanta su, da za a cire digon da duk ɗaya suke, saboda tawaye duk yadda sun kaso su yi kama da juna na dan samun dan bambanci daga tau'am ne. Wala takun min al masha'imi, kakka kasance daga cikin al masha'im, waɗanda suke masu shu'umci. An gane ko? Eh, masu shu'umci, kamar ma'ana wanda bai da albarka kenan. Fatanawala alqalam almusaqqaf, sai ya ɗauki tako abin alƙalami almusaqqaf, wanda an ka daidaita. Kalima ta thaqafa tana nufin daidaita abu, wani lokacin kuma thaqafa tana nufin danka. Allah ce fa imma tasqafannahum fil harb fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Tasqafannahum, kakkaba su. To daga nan musaqqaf ana cewa rumhun musaqqaf, kibiya ko mu ce bashi wanda an ka daidaita daidai mai tsawo. To daga nan an ka samo thaqafa, ta'dilul uqul, a daidaita hankulan mutane su tafi daidai, don saboda akwai abubuwan da ke sa su karkashi. Ka ji kalma ta thaqafa inda ta samu asali wa Abdullahi, as-thaqafatul islamiyya, babu ruwa nan na hada muku. Wa kataba, ya rubuta, wa lam yatawaqqaf, bai yi jinkiri ba. Yace zuyyinat, an ƙawata Zainabun, wata mace da ake kira Zainab. Mun ji wannan da kyau? Bi qaddin, da tsawo, ma'ana mace ce mai tsawo. Ka san ba a son mutum gajarta ta yi mai yawa, kuma ba a son tsawo ya mishi yawa, ko ba haka nan ba ne? Eh, amma wannan tsarin mu shi wanda Allah ware ke su shi kai na dama Allah yayi kala kala, in gajera haka so akwai, in mai tsawo kaka so akwai, in tsaka tsakiya kaka so akwai, in shankalaliya kaka so akwai, in kuma mai babban jiki kaka so, duk dai Allah yayi. Eh, ka zaba. Eh, an ka ce babu so, to wannan kuma kai sha'anin ka na kai na baka so, amma shi Allah abin da yake so yake aikatawa. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Zuyyinat Zainabun, an ƙawata Zainabu bi qaddin, da tsawo, ya quddu ay yaqta'u, an gane ko, wanda yake tsatsagawa, qadda, an gane ko, tsagewa, yagawa.
Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين, وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكم. قد يقد, أصلين شي قدد يقدد. Shi yasa waɗansu masu kiran sallah lada ne ce ka ya ce ƙadda ƙamatis salatu ƙadda, ashe ana ta cage sallah. To suna da ƙoƙari, ba rena su za mu yi ba. Wani ya kai shekara 40 shi na kiran sallah, abin da za mu ce mai ya gyara, ko ba haka ba? Eh, shaidan in ya gane kana son kai ma addini hidima sai ya barka kai ta ƙoƙari, amma baka yi ilimi. Kana son kai kiran sallah, kana son kai iqama, kana son kai limanci, ka koyi yadda za ka yi karatun ka na sallah ka gyara shi, ni an matsala. To su waɗanda sun ka iya sai shaidan ya sa su guji abin, su yi ta dariya waɗanda ga yi, su ko waɗanda su yi ta yi akan rashin iyawa ga ikhlasi, amma kuma ba a koyon karatu. Eh, shi yasa wajen sallah a duka a yi sallah. To ɗan Nijar ko larabawan Makka da na Madina ba su kai ɗan Nijar sallah ba. Bilahi ne wajen sallah, dan kayan a kiran sallah ba wani ya zo tuƙi ci bai na aka yi, amma an ka zo wajen karatu ina karatu abai su nan da matsalar ɗan Nijar take. Mutum na shekara 70 shina sallah ma ku bai iya alhamdu ba, ko bai zuwa makaranta ko ba ruwan shi. In kuma kana son ku ɓata da ɗan Nijar, ka mai littafi ka ce ai karatu. Duk fadar da ka sani ƙasar Nijar, ko ta birni ko ta ƙauye, kai musu littafi da mata da maza, ka ce to yanzu jama'a a tsaya ɗan koyi karatu, da guda guda kana jin sun canza wuri. Illa man rahimallah. Yace to watalahu ko eh gaskiya ce, ka san gara faɗe ta ko watalahu ya biyo bayan shi shine talayatu ko wailahu kaicon shi kenan, abin da ya biyo bayan tsawon nan wailahu kaicon shi, gara ma da ya ce kaiton shi. Nahdun ya ce mi nahdun yahuddu. To nan sun fassara nahdun da kafaɗa, ina fatan fahimce ni. Sannan nan yahuddu wanda yake ruguzawa, ma'ana in mutum ya kalli tsawonta to in ya kai wajen kafaɗunta zai ga kafaɗu yahuddu waɗanda suke ruguza shi. Eh, yahuddu shine ruguzawa, tunda shi wannan watalahu yana koma ne zuwa ga qad, tsawon nan nata abin da ya biyo bayan shi. Nahdun kana iya cewa kafada, yahuddu take ruguza mutum. In mutum ya kalli kafadunta sai ya ji hankali ne ya ruguce, shine yahuddu. Malam Abdullahi, hadda shine ya ruguce. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kaji qur'ani abin da ya ce junduha jiduha, wuyanta rundunar tana da ka kalli wuyanta to ta kai ma hari. Wa zarfun wa tarfun, asalin zarf shine abin da ake sa wani abu a cikin shi, shi yasa ma ake ce ma envelope ko envelope. Amma nan wa zarfun sun ka ce abin da ake nufi da zarf shine wato kaifin hankali da basira.
Wa tarfun kenan, wa zarfun, nan ya kawo zarf. Tana da hankali, an gane ko? Ko ba ta da hankali ma tana da hankali. Kun san abin da yasa? Shi dan adam in kana da buƙata wajen shi, wawa kake komawa. Shi yasa Ibnu Malik ya ce kai ya ru'na manfutin, mata suna ba da tsoro ga wanda ga son su. In ka gaba ka tsoron mace, to son ta abba kai. Amma matar da kaka so kayi kaɗan ka ce baka jin tsoron ta, bai yiwa. Da kusa da musa da kusu ana haɗuwa. Shi yasa ganin ko wayan mai kuɗi shi ce maka babu kuɗi, bai iya ba da kodala. Duk wa'azin da za ka yi, ka sauke Qur'ani so dubu, ba ka samun kodala. Amma da sun yi ido huɗu da ita, har abin da bata tambaya ba sai ya bata, kuma ba don Allah ba. Babu ruwanmu, faɗi za mu yi. Wa ƙarfin tana da gani na'isun, wanda yake mai marmaɗi. Asalin annasu shine ni an gaje, annu'as, amma ana nufin idon ta marmaɗi suke yi, kamar bacci take yi. Ta'isun mai hallakarwa, daga ta'isana, ta'isahu kenan, sun ka ce ana cewa at'asahu, ya halakar da shi. Ta'isun mai halakarwa, bi haddin yahuddu, da kaifin da ke yankawa. Hadd, subhanallahi, kai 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 kai, yau qadruha, darajarta, qad zaha, ta bayyana. Zaha yazhu shine abin da ya bayyana, kuma ana kiran zaha yazhu yayi girman kai. Muna ji ko? Tunda mace in tana da kyawu, dole na darajarta ta bayyana, labarin ta za a yi ta samu. Asalin zaha shine bayyanar 'ya'yan itace, ice yayi kyau ko kuma damana ta yi kyau, yabanya kenan. Wata hat, an gane ko? Yawwa, ta yi girman kai shine tahat. Kuma ana cewa taha ya ɓaci, ya ɗi mauta. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. To nan tahat ta yi girman kai na. Ka san mace in tana da kyau sai ta yi girman kai, ko ba ka nan ba ne? In mutum na da kuɗi, shi ko namiji sai shi ne girman kai, ko ilimi ko mulki. Shi namiji galibi mulki da kuɗi da ilimi ga sa shi girman kai, ita ko mace kyawu ga sa ta girman kai. Amma duk wannan kai hattara, duk abin da an kai girman kai da shi, ƙarshe matsala za a samu. Bari girman kai, la ta takabbar. Duk abin da kake da shi Allah ne ya baka. In mulkin ne shi na iya tahiya da yi, in kuɗin ne fa, in ilimin ne fa, ilimi bai tahiya, amma sai Allah ya ɗebe albarka in kana girman kai. Kuma Allah ya kawo da sun ka hika, ko ba su hika ilimi ba, su hika albarka. Ga kama haddacin Qur'ani baka koya ma kowa komi ba, kana tana da mutane, sai a samu wani bai haddace Qur'ani ba, amma sai ka iske ya karantar da mutum sun hidu. A gani na shi yayi albarka. Don haka ku bar mutane alfahari da shahadat da ku ko har da ce ko kun yi littafi kaza. A'a, ilimi ba wai ilimin da an ka tara ba, amfanin shi ga kan mai shi da kuma al'umman mai shi. Hada huwa. Kana tana da mutane, wani bai iya kaza, wani bai iya kaza, kai kuma baka yi komai ba, to sai an kai bi kenan. Hada huwa, in ji wani. Watahat, ta yi girman kai, wa bahat, sannan ta yi alfahari, shine mubaha, alfahari. Shi ma wannan duk abu ne wanda bai da kyawu, dan adam ya alfahari, an gane ko? Shine iftakharat kenan ya kawo cikin sharha. Yace wa atadat, sai ta yi ta'addanci, ta halaka shi, tunda yanzu bai san abin da shi kai ba. Waqtadat, sai ta yi sammako, ta bayyana kenan na ake nufi. Bi khaddin ya khuddu, bi khaddin, khadd gashi nan kuddukuki in ji malaman zauri, ko ba tuwa ke musu ko? To malaman zauri kuddukuki suka ce, kuddukuki malam Abdullahi. Bi khaddin, da kuddukuki ko kumatu, ya khuddu, wanda ke tsaga zuciya, da an yi ido huɗu da ka kalli kumatunta sai ka soke kai in baka son ka faɗi. Eh, adab wala in mutum ya karanta adab da usulul fiqh da balaga, wallahi kamar magana kusa gare shi, dan yi da maganin ka. Waɗanda ilmin mukka ne masu hatsari, usulul fiqh, balaga, adab, In ka ji an ce ma mutum ya karanta waɗanga ko guda cikin su, ka ji an ce yayi zurfi ciki, wallahi kai hatsarar kanka. Dan ƙyale ka shi kai shi na ta ɗaukar rahoton ka, sai lokacin da ya ƙare sannan shi ma zama guda. Babu inda ya sha min kai, ni dai na gaya muku. Faraqatni, ya ce ta rabu da shi, fa arraqatni, sai ta hana ni bacci. Shine arraqa, ba arraqa ba da ainu ne. An ce arraqa ya sa shi gubi sai da ya zuha. In an ce arraqa da alhamza, sai ce mi ya hana shi bacci. Ina fata an fahimci ni. Busiri ya ce na'am sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu al-ladhati bil alami. Mahmudu Ghunaym yake cewa mali walin najmi yar'ani wa ar'ahu amsa kilana ta'afu al-ghimd jafnahu li fika ya laylu ahatun uraddiduha awahu law ajdat al-mahzun awahu ko law na'am law ajdat al-mahzuna awahu inni tadhakkartu والذكرى مؤرقة مجدا تليدا بأيدينا أضعناه. والذكرى مؤرقة wadda take hana ɗan adam bacci. To kaji arraqa fa arraqani wa shattat, sai ta yi nisa, shine shatta, yin nisa, yin nisa. Shi yasa ake kiran zalunci ma shi ma shattat wani lokaci, saboda yin nisa ne da gaskiya. Laqad qulna idan shatata wa annahu kana yaqulu safihuna ala allahi inna hadha akhi wa hal ataka nabul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wala tushtit. Kenan gakkai zalunci ma'ana gakkai nisa daga gaskiya. Wa shaqqat kuma ana cewa shaquna yayi nisa, wa shaqqat ta yi nisa ko sai ce mi wasaqat ta kama shi, ta rinjaye shi kenan, shine saqat. Wa malat ta karkata, wasalat tatuma asalin shi wato batashat ta kama shi da ƙarfi, ma'ana ta rinjaye zuciyar shi. Ko salat da sadun, sala yasulu shine ya turkan shi. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar yakaduna yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Sun yi kusa su kuma su halaka mutum. Allah kai mu da tsari. Thumma namma wajdun, thumma sannan bayan ta yi nisa, namma sai ya yadu, shine namma abu shi yadu. Shi yasa ake cewa nammal itru, turare kamshin shi ya tashi. Daga nan an ka samu wani mutum suna ne annamim, annamimi. Yadda turare shike yaɗuwa haka za shi ka yawo suna yaɗa magana ko ina wuri daban-daban. Nan babu ba shi na cikin wani hadisi qattatu, kuma ba ƙato aka yi ba, qattat, larabci daban Hausa daban. Sun nan mawajdun, sai wani so ya tashi ya yaɗu cikin jiki, wajiddun da ƙoƙari na neman biɗa inda take. Lamari ya ɓace, mace ta yi nisa kuma ka ce kana son ta, ka samu aiki. To dama duk mutumin da zuciya ta bata da alaka da Allah mai ƙarfi, to cikin halaka zai karewa. Saboda in kana kiyaye addini, waɗansu musibu Allah zai kare ka da su. Shi yasa yanzu nan kaji mutane suna gidan yanzu ba a samun kuɗi ƙasa, tun da an kai juyin mulki harkoki sun tsaya, malamai a yi ta addu'a a samu kuɗi, a samu kuɗi na ƙaƙa nan. Lokacin da kaka samun kuɗi, ni kai ma addini, ka taimaka ma babanka, ka taimaka ma mamanka, ka taimaka ma marayi, ka taimaka ma matan da mazansu suka mutu, ka taimaka ma talakawa, ka taimaka ma marasa rauni, ba kai ba. Kuma yanzu wani kuɗin ne bai samu, wani a'a ribar da yaka samu ta tarragu, da yana samun miliyan 20 yanzu 10 da yaka samu. To kuɗin kuma in an same su wata niyya gare ka, gabjita kaka so kana kashe mata kuɗi, an kai juyi mulki baka samun kuɗi. Ita ko gabdi ba ta zama sai inda akwai duniya, a sai mata mota V8, a ba ta bon d'essence, ta rinka shan essence in duk inda ta ga dama, ta ci kaji, ta yi bilbilbil, sannan ta yi mu'amala da shi. To yanzu kuma waccan hanya an toshe ta, Kenan bai da kuɗin da zai shagali, ya ji daɗi, ya yi shashanci, ya yi rawa, ya yi mu'amala da karuwai. Yanzu ya taho mallamai su yi addu'a shi samu kuɗi shi ci gaba da wannan shashanci. Mu yanzu almajirai da mallamai ba mu da aiki sai dai mu mutum addu'a don shi samu kuɗi ya ci gaba da tambada. In dai kuɗin da za ka yi shashanci na Allah shi hana musu. Wanda duk ko baka ban ko dala ba, ban ce ka bani ba, riƙe kuɗinka. In dai kuɗi za ka yi ma addini aiki da su, ka taimaka ma babanka da mammanka da ƴan uwan babanka da ƴan uwan mammanka da talakawa da marayi, ka gina masallatai, ka gina makaranta, ka haƙa rijiyoyi, waɗanda kuɗin in dai su kake nema, to Allah shi baka su. Kuɗin ba gabdi da karuwa da ka ba ƙanan matarka, amma ka bar ƙaninka duk baka taimaka musu, to waɗannan kuɗi mu ba mu fatan ka same su. Mun yi son gabdin nan ta biyo ta yi ɓilɓilɓil ta biya gaban ka, baka da kuɗi, zuciyarka ta ba da fas ta fushi. To tsoron Allah haka. Akwai wanda yana da kuɗi fa, yana samun kuɗi, amma mata ta yi fa sai dai baba in tana da lalura sai dai baban shi ya bata. Ɗiyan shi in za a kai su likita, Mamman shi mai sai da ƙosai da gujiya gyaɗa ita ce wa za ta ɗaukar yaran ta kai su ofital. Yana ce da samun kuɗi yana ba wata mace, kuma wangana wai yanzu bai samun kuɗi, mutum mai addu'a ya samu kuɗi nani son ta ga shirin kashe ka ka mutu mishamin kai. Ato mutum ya zo ga ya mai roƙo Allah ya samu kuɗi nani, ni in ka to zan yi maka roƙo Allah na yarda, amma nani in dai na taimakon addini na, wallahi Allah shi baka. In dai na shashanci na, ba ni fatan ka same su, kuma ka taika wani abin da za ka faɗa ma addu'a ban yi. Mutane kun bar iyayenku, kun ki taimaka ma iyayenku, kun ki taimaka ma talakawa, kun ki taimaka ma makwabta, kun ki taimaka ma waɗanda Allah ce a taimaka ma, sannan ku ce muku roƙo Allah ku samu kuɗi. Nani kana samun kuɗin da miliyan 50 30 baka gode ma Allah ba, yanzu sun ragu, kuma baka da niyyar gode ma Allah ko ka ce maka addu'a don ɗaya ka kimshe kuɗi ka bautar da mutane, ka wulakantar da mutane, ka ce mutane kaza kaza kaza. Ni kun ka ɗauki mutane, ku kuma waɗanda an tare da su kullum ba ku gaya musu gaskiya. To ni ga addu'a ta, duk wanda yake neman kuɗin da zai taimakon addini, ya taimaki ƴan uwa da iyayen shi da waɗanda Allah ya ce a taimaka ma, wallahi ko ka sani ko baka sani ba, ban son ko ni gare ka, Allah shi baka. Mai son shi samu kuɗi ya more, ya sakata, ya wana, ya ɓararraje, a yi rawa, a kiranyo masu rawa, a kiranyo karuwai, a ji daɗi, a more, a yalwata, a yi duk wani iskanci na duniya da suke da buƙata. To ni dai ban yi maka addu'a ka same su, kuma in baka yi anniya ba, tension na shirin buge ka, ka mutu, kuma babu ruwana. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Sai sati mai zuwa idan Allah ya kaddara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.